Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 31. Suna zaune cikin jirgin yana riƙe da ita bisa kafaɗa. Duk wani motsin da za ta yi sai ya tambaye ta me take buƙata. Abin har mamaki yake bata yadda yake nuna wannan special caring ɗin. Earpiece ya saka mata a ɗayan kunnen, a yayin da ya saka ɗayan ya kunna musu wani cool music mai kwantar da hankali. Minti-minti sai ya mata magana a kunne ta yi murmushi. Gaba ɗaya ya hana ta sukuni. Sai faman ririta ta yake kamar wasu new couples. Haka yake ta faman nuna mata kulawa da ƙauna. Duk abin da ke faruwa akan idon Dr. Din, gaba ɗaya zuciyarsa babu daɗi. Ta wani ɓangaren kuma mamaki yake yaushe Suleiman ɗin ya zo garin, ko dama ya daɗe a nan take raina masa wayo tana masa yawo da hankali. Kullum ta ce masa ba su yi waya ba. Haka yake bin duk wani movement nasu da ido har suka yi landing. Ba su san yana yi ba sai wajen ɗaukar luggage nasu, a nan suka haɗu suka gaisa da Abi. Aisha sai mamaki take yadda ya share ta, don haka ita ma ta haɗa rai bata sake masa magana ba. Tun bayan ta ce masa ina wuni ya amsa sama-sama. Tana rungume a jikin Abi har suka ɗauki kayansu kowa ya kama gabansa. Dama direba ya zo yana jira tare da Adin, haka suka ƙarasa mota. Aisha bata ji daɗin yadda Dr. Din ya mata ba, gaba ɗaya ta ji ranta ya ɓaci, mood nata ya canja. Gaba ɗaya ta ji wani iri, gashi tana missing nasa. 'Cause tun da ya fara fushi ya daina picking calls nata, amma ya zama dole ita ma ta koya masa darasi. "Are you okay?" "I'm fine." Ta faɗa Abi da ke riƙe da hannunta yana tambayar ta saboda ya lura kamar ranta a ɓace yake. Dan fuskarta ya nuna hakan cikin ƙanƙanin lokaci. Wanka suka yi kafin suka gabatar da sallar magariba da isha, domin already isha ta yi lokacin da suka shigo gidan. Abinci suka ci tare bisa tebul. Adin na jera musu tambayoyi, Abi sai kallon Aisha yake, yana jin son na daɗa fuskarsa, tamkar yayi kewar, tabbas yayi kewar matarsa ba kaɗan ba. She deserves all the love and care. Burinsa shine ya shafe laifukan da ya aikata a baya, kuma a yau ɗin nan ya ɗau wannan alwashin. Ko da suka koma falon ma yana maƙale da ita, da Adil kuwa bai maida hankali kansu ba, bare ya san me ke faruwa. Karatunsa ya saka gaba, yayi assignment ya gama, wanda bai gane ba ya tambayi Aisha ta nuna masa. Ya ajiye ya koma buga game nasa. Abi sai wasa yake da hannayenta, wannan humrar da ta shafa ya gama tafiyar da shi. Burinsa kawai su kaɗaice ya rarrashi abarsa. Yau zai nuna mata tsantsan soyayya. Aisha kuwa zuciyarta na raya mata abubuwa da dama, ta gama harbo jirgin Abi. Amma tabbas ya zama dole ta nuna masa cewa ita ma mace ce mai ƙima da martaba. Ba za ta bari ya ci bilis ba, don har yanzu bata gane me motives nashi ba. Bata san dalilin canzawan da ya ba cikin ƙanƙanin lokaci. Haka kuma gani ta yi rawar jikin ya yi yawa. Dole akwai wata a ƙasa. Saboda haka ba za ta ba da kanta kai tsaye ba. Ya zama dole ta yi taka tsantsan, a hankali za ta gano kan zaren. Ɗaya ɓangaren kuma matsalar fushin Dr. Din ne ya addabi zuciyarta. Gaba ɗaya ta rasa sukuni, tana jin zuciyarta babu daɗi, kuma ta kasa cire abin a ranta. Raɗa mata yayi a kunne yana cewa ta tashi su je su kwanta. Murmushi ta yi, lallai namiji dan baban shi kenan. Ko kunya baya jin har ya manta yadda yake mata a da can baya. Yanzu kai tsaye ya nemi wannan alfarmar, babu kwana-kwana, babu borin kunya. "Baby, let's go." Ya faɗa yana kallon ta. Tashi ta yi ta kama hanyar ɗakin, sai ya kalli Adil ya ce, "Boy, idan ka gama ka je ka kwanta. Yau ni da Umma mun gaji, you need some rest, okay?" "Okay Abi, good night." "Night, son." Bayan Aisha ya bi ya same ta saman gado. Already ta kwanta cikin wani salon jan hankali wanda rabin cinyoyinta gaba ɗaya a waje suke. Ya rage hasken ɗakin zuwa dim light. Ya haye gadon ya zauna kafin ya tunkari inda take tana kwance. "Baby na, baby, I want to use this opportunity to say sorry. Dan Allah ki yafe min." Shh, hannu ta sa ta rufe masa baki kafin ta kai fuskar ta saitin nasa, suna kallon juna cikin ɗan hasken ɗakin. Hannayenta ta ɗora bayan wuyansa ta jawo kan nasa kusa da a hankali numfashinsu ya fara sarƙewa da juna, suna shakar iska guda. Turo baki ta yi masa tamkar jira yake ya kama, yana kissing a hankali yana lumshe ido. Wani mahaukacin salo take masa mai ɗauke numfashi, ga fingers nata da suke yawo cikin gashin kansa, gaba ɗaya ƙara hargitsa shi take. Kansa gaba ɗaya sai da ta bari ya fita hayyacinsa ya gama ruɗewa kafin ta cire bakin nata. Ya yi saurin jawo ta ya ƙanƙame yana sauke wani numfashi mai nauyi. Gaba ɗaya ya sake mata ƙarfin jikinsa, idanuwansa a rufe yake, ya fara tura hannu saman rigar nata. Ta yi saurin kama hannunta ta riƙe. Nan ya buɗe idanu suka faɗa cikin nata suna kallon juna, ta maraice tana girgiza masa kai haɗi da cije lips cikin wani salon jan hankali. "Aisha, please let me," ya faɗa a wahale. Kai ta sake girgiza masa tana faman narkewa.
Cike da shagwaɓa da jan hankali. "Aisha, please let me," ya faɗa a wahale. Rintse ido ya rasa me zai yi, gashi babu wanda yake buƙata irin wannan sabgar a halin yanzu, kuma tana son kawo masa cikas. Sake mai da hannun yayi ta sa baki tana tsotson fingers nasa, ai kuwa kamar ƙara tunzura shi take. Gaba ɗaya numfashinsa na neman ɗaukewa. Aisha ta gama rikita Abi a wannan daren, ta nuna masa bambancin matar gida da ta waje. Domin kuwa wani salon idan ta masa har mamaki yake, dama ta iya haka. Ta gama rikitar da brain nasa gaba ɗaya, ya gama mutuwa a kanta. Sai kuma ta masa ƙwalele, domin kuwa tashi ta yi ta shige bathroom. Bayan few minutes ta fito ta nemi waje ta kwanta, ta nuna masa bacci take buƙata. 11 a.m. ta fito cikin shiri na alfarma kamar yadda ta saba, tamkar mai shirin fita, ta yi kyau matuƙa. Breakfast ya already, Abi ya wuce office, Adin na school, ita kuma tana hutu, babu zancen fita. Dr. Din ne ya faɗo mata a rai, ta kasa daurewa. Ta fara neman layinsa, ya ƙi ɗagawa. Ta tura masa text akan ya ɗaga, magana za su yi mai muhimmanci. Bayan few minutes ya kira, murmushi tayi kafin ta ɗaga. "Yayana." Sauke numfashi ya yi domin ya yi mugun missing nata. Kawai daurewa yake. Yanzu ne ya gane cewa Aisha ta zama wani ɓangare na zuciyarsa. Kasa magana yana tuna kyakkyawan fuskar tata yana lumshe ido. "Yaya, ni me na maka kake ta fushi da ni?" Ta faɗa a shagwaɓe. Ƙara lumshe ido yayi kafin ya ce, "Ina kwana. Sorry ba mu gaisa ba, ina kwana mai yaya?" "Ba ni da lafiya rabin rai." "Subhanallah, me ke faruwa, me ke damun ka?" "Aish, ke ce. Da bakin ki kika furta cewa baki ƙaunata." Juya idanu ta yi, "Oh, saboda wannan magana? But na ce." "Aisha, don Allah ki daina cewa baki ƙaunata. Wallahi zuciyata ba za ta jure hakan ba." "Sorry yaya, ba haka ba ne, kawai baka ji me na ce ba." "Aisha, I'm damn missing you. Wallahi you don't know what I went through saboda rashin ki, ashe kina can kina soyayya da yaya." Yes, ina zaune a bayan seat naku, I saw everything. Sai rikirkita ki yake. Yaya, ban san me zan ce maka ba. Just say anything, but kar ki ce baki sona. Zan iya yin komai akan zan iya jinya akan wannan kalmar. Okay, I'm sorry, ka yi haƙuri. Wallahi kin wahalar da zuciyata, I swear. Ni ma haka, I really miss you a lot. Ban san ya zan fara zama one month without seeing you ba. Ka yi haƙuri, wata ran za mu haɗu. Menene kuma again? Aisha, ina cikin damuwa seriously. Na menene? Na kamu da son abin da ba zan taɓa samu ba. Ka yi addu'a, kullum ina yi. To ka bar komai a hannun Allah, na bari. Good, then ka zuba ido ka jira results. Thank you rabin rai. Aishu, na'am my dear. Nuran Indo. Murmushi ne ya subuce mata, wani numfashi ya sauke, gaba ɗaya ta saukar masa da kasala. Ta jefa sa cikin shauƙi. Yaya, are you okay? I'm not, wallahi ina cikin matsala wanda Allah ne kaɗai zai fitar da ni. Ki taya ni da addu'a please. Yaya, ka daina wannan magana don Allah. Kana tsorata ni, gani nake kamar wani abu zai same ka. Komai zai iya faruwa da ni a halin da nake ciki. Ban san ta yaya na bari zuciyata ta kamu da son abin da ya haramta a gare ni ba. Ina matuƙar jin takaicin wannan lamarin. How comes na faɗa soyayya da matar aure? Upon all matan da ke duniya na rasa wacce zan so sai matar wani. It is hurt a lot, Aisha. Jikinta yayi sanyi, wani irin tausayin su ne ya kama ta. Hakika yanzu ne ta san me ake cewa real love. Ashe duk soyayyar da suka yi da Sid a baya yarinta ne, ba asalin soyayya ba ne. Yanzu ne ta faɗa tarkon wanda ba za ta samu ba. Rabin raina, ban san ta yaya zan fara nesanta kaina daga gare ki ba. Which is the only solution now. Ban san ta inda zan fara ba, please tell me. Hawaye ya fara taruwa cikin idonta. Bakinta na rawa, da ƙyar ta haɗa kalmomin da take son furtawa. Yaya, you mean za ka iya rabuwa da ni? Ya zama dole ne na nisance ki rabin rai. Ina tsoron fushin Ubangiji, ina gudun kar mu faɗa halaka Aishu, but ina son ki sani cewa. Kuka ta fara ne ya katse maganar da yake, ya dakata yana sauraron kukan nata, wanda yake jin tamkar ana soka masa mashi a cikin zuciya. Tabbas soyayya bala'i ce wani lokacin, ashe dama haka so yake. Dan Allah ki daina wannan kukan, kina cutar da zuciyata please. Bata daina ba, ta ci gaba da kukan, kuma ba na shagwaɓa ba ne, is from the bottom of heart. Ta ji zafin kalaman nasa kuma ta san za ta yi matuƙar shan wuya idan ya rabu da ita. I'm sorry if my word hurts your feelings in any way, but this right and the best choice for us, rabin rai. Allah ya faranta miki, ya baki haƙuri da juriyar zama da yaya, ya sanya farin ciki da kwanciyar hankali cikin rayuwarki, ya haskaka. Enough, ta faɗa da ƙarfi cikin muryar kuka. I'm sorry Aishu, wallahi I never mean to hurt you, but na ga hakan shine yafi dacewa. Saboda gudun sharrin shaiɗan, kar mu faɗa halaka domin zukatanmu sun aminta da juna, which is haram.
Ke kin sani, ni ma na sani, amma muna biye wa son zuciya muna taka dokar Allah wanda. In ta kashe wayar ba za ta iya ci gaba da jin wannan maganganun ba da suke tamkar saukar aradu a wajenta. Haƙiƙa yau ta yi nadamar haɗuwa da shi a rayuwa, da tun farko ta san haka zai faru da bata bari sun shaƙu ba. Haƙiƙa yau shine rana mafi muni a cikin ranakun rayuwarta, don abin da take ji a yanzu ya fi zafin da ta ji ranar aurenta da Abi. Bata gaskata zancen nasa ba sai da ta ga bai kira ta ba kuma bai mata text ba. Saɓanin idan ta yi fushi ya dinga kira yana neman rarrashi. Allah sarki rayuwa, ashe dama haka sabo yake? Lallai dole a ce sabo turken wawa. Yau duniyar ta mata zafi, gashi babu za ta je, babu wanda za ta faɗa halin da zuciyarta ke ciki. Abi ne ya kira ta three missed call, bata ɗaga ba. Ya gaji ya bari. Gaba ɗaya yinin ranar ta yi ne cikin ɗaki bisa gado. In banda sallah babu abin da yake tayar da ita. Tun breakfast da ta yi bata sake sanya wani abu cikin bakinta ba. Kuka sosai ta yi, idanuwanta sun kumbura. Abi ya shigo ɗakin tamkar an jefo shi, yana kallon ta ya ja ya tsaya da mamaki. Ba dai har kin kira sun gaya miki ba? After all I warned them, na ce su bari na zo na faɗa miki da kaina. Buɗe ido ta yi tana kallon sa, gaba ɗaya a ruɗe yake. Ya ƙarasa kusa da ita ya jawo ta ya hugging nata. Nan kuwa ta sake fashewa masa da kuka. Bayan ta yake bubbugawa. I'm very sorry, baby. Just take it easy. Ki masa addu'a, Allah yana tare da mu. Insha Allah na san babu abin da zai same shi, okay? Take it easy. Muryar yaya dishe can ƙasa ta ce, "I don't get me kake cewa?" Okay, ki yi haƙuri, okay. Kuka na ne ya ƙara kubce mata gaba ɗaya. Abi ya kasa magana sai bubbuga mata baya yake. Nan wayarsa ta fara ringing, da ƙyar kai hannu ya cire. "Hello officer, yes. Okay, to ga nan zuwa, alright, thanks." Sauke numfashi ya ɗaga fuska sai yana share mata hawaye. Easy kin ji? Insha Allah komai zai daidaita, ki yawaita addu'a. Bari na je, suna jira na, I will keep you update. Fita ya daga ɗakin ta bi bayansa da kallo. Gaba ɗaya brain nata yayi freezing, bata gane me yake nufi ba. Sai gani take like she is hallucinating. Tashi ta yi ta fito falon tana kallon ko'ina. Ta samu waje ta zauna kenan sai ga mai aikin ta shigo ta rusuna. Sannu Hajiya, ashe haka abu ya faru. Ubangiji ya bayyana shi ya sa yana hannun nagari. Kallon ta Aisha take tamkar sabuwar halitta. Kafin ta yi ƙarfin halin buɗe baki ta ce, "Ban gane me kike nufi ba. Hajiya, baki da labarin abin da ya faru ne? Adil ne ba a gansa a makaranta ba. Tun fitowar su break bai koma class ba, kuma an neme shi an rasa." Adil? Ta furta sunan tana kai hannu bisa ƙirji. Adil ɗin nawa ne aka neme shi aka rasa? Hauka suke yi da ba za su nemo shi ba? Tun safe har yanzu shine a rasa wanda zai kira ya faɗa min? Magana take in a calm way. Tashi ta yi ta koma bedroom ta tsaya cik, ta rasa me za ta yi. Tana jin zuciyarta na tsalle tamkar zai fito fili. Inna lillahi ta fara nanatawa kafin ta ɗauki wayarta tana dube-dube. Can ta hango car keys nata, daga nan ta juya ta fita falon. Har ta kai bakin ƙofa mai aikin ta kalle ta ce, "Hajiya, da kin yi haƙuri, baki cikin nutsuwa yanzu. Bai kamata ki fita ba." Wani mugun kallo ta jefa mata, bata yi magana ba ta fice. Kai tsaye parking lot ta nufa. Tana danna remote ɗin motar don bata san na wane ne ta ɗauka ba. Babu ko bel a jikinta, daga ita sai riga da siket ɗin atamfar super, sai kuma ɗan kwalin da ta yafa saman kai. Haka ta kunna motar ta sa mata wuta ta ɗau hanya. Dr. Din na fitowa gaba ɗaya ya kasa aiki. Tun bayan da ya gama waya da ita so yake ya kira ya ji halin da take ciki. Amma zuciyarsa na gargaɗinsa tabbas rabuwa da ita shine kawai mafita. Idan ba haka ba ya san wataran za su tafka babban kuskure. Bayan la'asar ya fara tattara komai nasa yana shirin komawa gida. Wayarsa ta yi ringing, ya ɗauka ya duba, Abi ne ke kira. Mamaki yake, to me yasa Abi zai kira shi? Ko dai ya fahimci wani abu ne? Zuciyarsa ta ba da wani sauti, subhanallah. Allah ya rufe asiri, wannan abun kunya har ina, da wani ido zai kalli Abi idan ya san alaƙarsa da Aishu? Inna lillahi, shikenan ƙimarsa da darajarsa gaba ɗaya ya zube. Da wannan tunanin ya kasa picking call. Ya fito kenan ya samu James da Face suna shirin closing. Yana fitowa suka gaishe shi. James ya ce, "Oga, ka samu labarin an sace yaron Umma Adil ko?" Hantar cikinsa ne ta kaɗa kafin ya ce, "Wace Umma Adil kuma?" "Mrs. Aisha Salisa. Yaronta ya ɓata yau a school, ana ta neman sa ba a gansa ba ɗazu ne." Bai tsaya jin ƙarshen zancen ba ya fice cikin gaggawa yana ta karanta inna lillahi. Wayarsa ya fitar ya fara neman layinta. Allah sarki baiwar Allah, abin ya mata yawa, da wanne za ta je? Shin wani hali take ciki? Wayar ba ta shiga, ya ci gaba da trying, still not reachable. Nan ya tuna da Abi ya kira sai yana kan waya shi kuma. Gaba ɗaya Dr. Din ya ruɗe don ji yake tamkar ɗan cikinsa aka ɗauke. Yana tafiya amma sam baya cikin hayyacinsa. Tunanin halin da Aishu Ke ciki ya fi ɗaga masa hankali. Wayar Aisha ya sake nema user busy. Nan ya sake kiran Abi, ya yi sa'a ya shiga yana ringing. Hello, ya gajiya? Daga can ɓangaren Abi ya amsa, "Alhamdulillah, ya aiki? Sorry, ka ga unexpected call ko? Adil ne ba a gan shi ba, gaba ɗaya na ruɗe. Sai kiran contact ɗina nake ina faɗa musu, please doctor, a taya mu da addu'a." Subhanallah, yanzu na samu labari inda yake. Yanzu an samu labarin inda yake ne? Shiru fa, na yi reporting to station da CID offices dai, insha Allah ana kan nema. To Allah ya bayyana su cikin aminci. Ina Aishu? Ni kaina ban san inda suke ba. Na bar ta a gida na fita, ashe ta zo ta fita kuma na kasa samun ta a waya. Subhanallah, hope she is stable ko? Gaskiya she is not okay. Kuka kawai take, abin da ya babu daɗi. Allah ya bayyana shi, amin, na gode. Ya katse wayar ya fara neman Aishu. Ya yi ringing but bata ɗauka ba, ya sake kira, no answer. Motarsa ya shiga wanda ya ɗauko daga Lagos bayan zuwansa na ƙarshe da ya yi, don baya jin daɗin yawo da commercial vehicle. To masu saurare, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.